Ina mai baka shawara ko kuma ina mai baki shawara ki bi hanyar da zai kai ki ga nasara, sannan ki guji hanyar da zai kai ki ga faɗuwa ko hanyar da zai kai ka ga faɗuwa. So ga yadda zaka faɗa, zaka ce, "I am advising you to follow any path that will lead you to success and avoid any that will lead you to failure." I am advising you to follow any path that will lead you to success. Yana nufin ina baka shawara ka bi hanyar da zai kai ka ga nasara, and avoid any that will lead you to failure. Sannan ka guji wanda zai kai ka ga faɗuwa. So success a nan yana nufin nasara, failure yana nufin faɗuwa. Sannan kuma path a nan yana nufin hanya. Sannan I'm advising you, ina mai baka shawara, to follow, ka bi, any path, duk wani hanya, that will lead you to success, da zai kai ka zuwa ga cin nasara ko ga nasara. And sannan avoid any that will lead you, ka bar duk wani da zai kai ka, to failure, zuwa ga faɗuwa. Kun fahimta? Wannan shawara ne. Saboda haka wanda za su shiga school namu su mun magana a WhatsApp, wanda kuma suka yi magana ko kuma suka yi registration ba a fara musu karatu ba, kar su manta su mun tura min da number su a text message domin in bi. Sannan kuma sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Kada ku manta ku follow, ku yi like.